Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sahiba, ya ki sahiba.
Sahibi, gani sahibi.
Haya!
Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga dukkan mai bibiyar wannan tasha a kowane lokaci. Da fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu muna cikin littafin Maza Allurar Guba, wallafar Asminat Ziyan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Asmi ta kawo ƙarshen bawa Jamila labarin ta gaba ɗaya. Har take cewa, "Jamila, a labarin da na faɗa miki, ki faɗa min a ina matsala ta take. Shin ba auren soyayya ne da Dawud ba? Me amfanin wannan juya bayan? Me yasa ya zame min allurar guba? Ko dai faɗar Hausawa ce duk maza halayyarsu ɗaya? Ko kuma ni ce ban yi sa'a ba? Menene sunan aure na? Shin wanne ne mafi a'ala a gare ni? Saki, karuwanci ko kuwa rayuwar kunci?" Haka Asmi ta jera wa Jamila waɗannan tambayoyi, sannan kuma ta kece da wani uban kuka. To anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Jamila ta ce, "Haƙiƙa Asmi, Allah ya jarabce ki jarabawa mai tsanani da ɗarsawa zuciya nadamar aure, saboda maimakon ki yi murmushi a gidan aurenki sai kika haɗu da ƙaddarori daban-daban. Ban ga laifinki ba Asmi, ki kira maza da duk farcin da ya zo miki, ba wai iya allurar guba ba. Domin mijinki ya ɗora dutsen wuta a harshenki, haka zalika ya sanya tafashin ruwa a dodon kunnenki, ya jiyar da ke kunci mai lasisi, saboda kawai Allah ya bashi alƙalancin aurenki, wanda saboda zaluncinsa kike neman aikata zina mafi muni da nadama a rayuwa. Domin na yi imani fasiki ne kawai ke murnar lalata da macen da ba tasa ba." Tana kaiwa nan ta ƙara sakin kuka da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika Allah ya jarabci mata a gidajen aure. Wayyo Allah, yaushe maza za su fahimci su ne silar fadawar mu zinace-zinace? Yaushe maza za su ankara silar su ne muke shaye-shaye don mu mance damuwoyinmu? Wayyo Allah, mazan Hausawa jahilci ne kawai ke damun su ko kuwa son zuciya. Yaushe za su kalli kukanmu don mu ji daɗi tamkar su? Yaushe za mu fita daga ƙangin bauta a gidajen aure? Yaushe za mu koma 'ya'ya?" Cikin rafsa kuka Asmi ta ce, "Ina ji a jikina babu lokacin da za mu huta Jamila. Haka suke auren mu, su ɗauki amanar mu a gun iyayenmu, su cuci ƙuruciyar mu, su azabtar da mu tamkar bayi. Idan mun je wurin iyayenmu ba sa bincike balle su kwantar mana da haƙƙinmu. Kalma ɗaya ce mu yi haƙuri, ni kam nawa ya ƙare, tunda har na fallasa sirrin da na yi wa kakata alƙawarin duk rantsi ba zan tona ba a duniya." Hannunta Jamila ta riƙe tana cewa, "A'a Asmi, ki ƙara haƙuri, domin maza duk halayyarsu ɗaya." Ido suka haɗa suna tsiyayar da hawaye. Tsayin mintuna 2 Asmi ta ce, "Amma babu kamar abban Dina Jamila." Kuka ta ja sosai gami da cewa, "Karki ce haka Asmi, in dai a duniya ne akwai mazan da suka fi shi bala'i. Anya Jamila?" Rungume ta ta yi gami da cewa, "Wallahi kuwa Asmi, ni kaina na ɗanɗana koɗata a hannun ɗa namiji wanda na yi imani da shi yake da kuɗin Dawud, sai an gano zuciyata ta buga saboda baƙin ciki. Auren soyayya muka yi mai cike da cakwakiya ne da abban Jafar saboda ba shi da aikin yi, amma na dage ina son sa a haka. Ba dan komai ba sai dan ganin mu jibge ni da yayata a gaban mahaifiyarmu. Gashi mutane sun sa mu a gaba wai ba mu yi aure ba. Mahaifiyata ta goyi bayan na yi auren, ko ni zan ciyar da kaina tunda ina da aiki kuma ya bari. Asmi, gidan gadon su abban Jafar shi muka zauna da tarin yan haya. Ƙawaye na duk wanda ta zo sai ta tafi da zancen nayi bokon banza, nayi wayewar banza. To amma haka na dage wa zuciyata auren shine mutuncin ya mace. Na fara gudanar da rayuwar aure na cikin aminci da lumana. Ni mace ce da ban san menene kunya ba a gurin ibadar aure. Na ga yan haya sun hana ni walwala, sai na ce masa, Habib, me zai hana mu katanga mu huta da yan haya sun dame ni, tunda kai ne da ɗakuna uku sauran na ƙannanka ne." Ya ce, "Haba Jamila, ina zan samu kuɗi tunda kin san ko cefa ne ke kike yi. Ki yi haƙuri dai, komai lokaci ne." Shiru na yi masa ba tare da ya san na ci bashin banki ba. Haka aka yi mana katanga da ban ɗaki. Na sayi firiza, kuɗin da suka rage a hannuna kwata-kwata ba su da yawa. Bayan shekaru ɗaya na haifa Abdulrahman, na yi hidimar suna, na samu na biya bashin da ake bi na, sannan na ƙara cin wani bashin. Aka yi mana tiles a cikin falo da kuma ban ɗaki, sannan aka yi interlock a tsakar gida. Asmi, a wannan kuɗin da na sake ranta na yi sabon gado, na sayar da nawa, Kuɗin da ya rage wallahi ban san me nayi da shi ba, ni dai kawai a zauna lafiya. Kuma kin san me Asmi, duk hidimar nan babu wanda ya san ya aka yi gidanmu, na barwa kaina ne kawai. Amma haka Abban Jafar ya juya min baya, idan kika ga ina dariya to an yi salari ne, daga kuɗi sun ƙare zan fara kuka kamar in kashe kaina. Aka dawo ATM ɗina ya dawo hannunsa, shi ke zuwa amsar kuɗi. Idan an biya ya bani abin da ya ga dama, idan na yi magana ya ce bashi ake bin sa ya biya, idan na ce ni fa na bi na bashin nan sai ya ce yaushe na ci bashin bai sani ba. Bakin ciki ke hana ni ce masa ufan. Idan na ce zan ba wa iyayena 5,000 sai ya ce ai sun yi yawa. Idan na yi magana sai ya ce na tafi gida. Ba na iya zuwa tun daga yayata, gashi kuma ni na fara haihuwa har da cikin na biyu. Na haihu Abban Jafar ya kore ni, wata 7 ba shi ba labarinsa. Na je na kwashe kayana a gidansa. Tsabar wulakanci inda na taka ruwa yake sawa ya wanke. Yarana suka fara jin gorin na kashe aurena, domin Jafar ya fiye fitina. Da babana ya ji kukansa zai dinga zagi na a mai da yaron gidan ubansa, shi ba zai iya ba. Asmi, sanda uwa take wa ɗanta daban ne, mutuwa kaɗai ce za ta iya raba su, amma ina ji ina gani haka aka kai su gidansu. Zuciyata ta kasa nutsuwa, abban su Jafar ba shi da uwa ba shi da uba, miya makomar yarana. Wannan dalili ya sa na nemi abban Jafar da na koma ɗakina, haka na sake buɗe shafin kuka, da naga kuka ba mafita bane a gare ni. Na miƙe tsaye gurin faɗa wa Allah ina da damuwa. Hankali abubuwa suka fara canjawa, na fara samun ‘yanci na. Asmi, ki jarraba la haula wala quwwata illa billah. Na rantse da Allah tana maganin masifar 'ya'ya maza. Duk da cewa a yanzu haka haƙuri nake yi, amma wallahi ba kamar baya ba, kuma ya samu aikin yi. Asmi na wani irin kuka ta ce, hakika maza siraɗin mata ne, me sa'ar duniya ke shallakewa, amma ni dai na ƙare aure ba na yi wallahi ba zan iya ba. Haba Asmi, ki yi haƙuri, duk da cewa ina da ayoyin tambaya sosai akan Dawud, domin zuciyata na faɗa min tabbas aure yayi. Aure Jamila? Tabbas aure Asmi, idan ba aure yayi ba, me yasa kullum yana hanyar Abuja? Wane ne Salman? Wace ce Munira? Me yasa kullum suna kan harshensa? Lallai ko haufi bana yi, Dawud ya yi aure. Baki da hanci Asmi ta buɗe suna kawo ƙwalla, zuciyarta na tabbatar mata mugun butulci sai 'ya'ya maza. Ruwa ne masu daɗin sha'ani sai dai dare ɗaya suke tada gari. Hannu Jamila ta kai ta rungume Asmi suka fara rubzar kuka da laliban ina za su gane gaskiyar al'amarin. Ƙasan zuciyar Asmi tabbatarwa yake yau ko Dawud bai sake ta ba, ita za ta sake shi ta rabu da shi har abadan duniya. Ga kuma mamaki da ya cika mata ƙwaƙwalwa, wai Dawud ya yi aure. Hakika duniya makaranta ce da babu ajin karewa, mafi yawa wanda ka yarda da shi shi ke cin amanarka. Sun daɗe rungume da juna suna wani irin kuka mai ciwo, babu mai rarrashin wani, sannan suka raba jikinsu. Bakin Jamila na furta, Asmi, wa kika sani kusa da Abban Dina? Kanta na sunkuya a ƙasa, idan tana ɗigar ruwa ta ce, manta da wa na sani kusa da Abban Dina Jamila, domin bakin alƙalami ya riga ya bushe, kin ga kenan ko na sani babu wani amfani. Dawud ne na ƙare da shi abadan, wallahi ba zan iya zama da mugun miji mai saka halacci da haramci ba. Ya cuce ni cutar da na san ko a baya aka mai da tarihi na ba zan iya ramawa ba, sai dai na jira hukuncin Allah a lahira. Don haka ba ni da zaɓin da ya wuce na yi tafiya ta ko ban san ina na dosa ba. Da sauri Jamila ta ce, kar ki ce haka Asmi. Ki tunani idan kika tafi mecece makomar Faruk da Dina? Ki tuna ke wani bango ce da idan kika tafi komai na iya samun rayuwarsu. Zamani ya yi bala'in canjawa, mutanen da suka san Allah sun yi ƙaranci. Zumunci ya lalace, kowa ido yake yi wa karamci, ba a tuna baya. Tana kawowa nan ta yi shiru mai ban tausayi, gami da riƙe yatsun Asmi, sannan ta ɗora zancen daga inda ta tsaya. Na san ba za ki so yaranki su shiga gararin maraici ba, alhali kina raye a bayan ƙasa. Ki tunani idan ma kin tafi da Dina to Faruk fa, wace irin uwa ce za ta riƙe shi? Mutuniyar kirki ce ko mutuniyar banza? Wace irin tarbiyya zai rayu da ita? Dawud zai ba shi kyakkyawar kulawa kuwa? Asmi, da yawa matan Arewa sun daina zaman aure da sunan ibada, sai dai su zauna don 'ya'yansu. Kasancewar mazan wani babi sun fi ƙarfi a kira su da allurar guba, saboda munin azabar da suke ganawa mata. Asmi, da ki tafi babu tudun dafawa, gara ki zauna ki manta da Dawud. Ki rungumi addu'a, ƙaddarar ki ce ta zo a haka, babu wanda ya isa ya goge ta, duk kuwa da irin soyayyar da yake miki. Ki yi haƙuri kafin mu yi bincike mu ga ina Dawud ya dosa.
Fuskar Asmi sharkaf da kwalla, murya na bala'in rawa sosai ta ce, "Yanzu har na kai munzalin na zauna zaman ‘ya'yana Jamila, yanzu duk abin da Abban Dina ya yi min ya ci bilis kenan. To lallai idan hakan ta kasance, Dawud shine zai zamo silar ajalina, bana cikin mutanen da zan ga ƙarshen wannan ƙaddara." Da sauri Jamila ta kai hannunta bakin Asmi tana girgiza kai, hawaye na mata ambaliya alamar a'a. Asmi, tsanani fa yana tare da sauƙi, babu ajalin bawa akan bawa, ki daina kin ji, babu kyau. Wani ɗan murmushi Asmi ta yi ta ce, "Tabbas ba za ki gane ba Jamila, ni na san abin da nake gani nake kuma fahimta, amma wallahi yadda zuciyata ke faɗa min Dawud zai zamo silar mutuwata." Tana kuka da ɗan ƙarfi ta ce, "Ƙarya zuciyarki take yi Asmi, bata san gaibu ba, tabbas bata san gaibu ba, na yi imani da wannan, amma za ki gaya wa matan duniya na faɗa miki haka. A wata safiya da na faɗa miki sirrin rayuwata, inda za ki ji ƙorafe-ƙorafe ba a kaina abin ya faru ba. Da yawa mata sun bar duniya silar 'ya'ya maza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asmi, haka ne, amma da yardar Allah za ki ga ƙarshen taki ƙaddarar." Wani murmushi ta saki gami da jinjina kai mai fassarar ni na san abin da nake gani, ke labari kawai nake baki. Wani bala'in shiru ne ya ratsa su har na daƙiƙa 47, baka jin komai sai karar AC. Ƙasan makoshi Jamila ce ta ce, "Ni dai na san duk girman kunci ba ajali ba ne, haka kuma duk girman rahama ba rayuwa ba ce, haka kuma ba zan gaji da gaya miki ki yi haƙuri ba, domin shi ne matakin nasarar kowace ƙaddara. Maganar karuwanci ko tserewa ki ajiye sa gefe domin ni Asmi, kasancewar zan yi dogon kuka idan mummunan labari ya same ni akan kin aikata abin da zuciyarki ke sakawa." Hawaye Asmi ta share da faɗar, "Na miki alƙawarin ba zan aikata ba, muddin kaddara ta bata zo ɗaya daga cikin abin da kike buƙata ba." Haka dai suke ta musayar kalamai masu sanya mai raunin zuciya kuka. Daga bisani Jamila ta tafi. A hanya sai tufka da warwara take yadda maza ke zamewa mata allurar guba. Shi yasa idan baka da imani mai rassa kake caka musu wuka su mutu ka huta da tsantsar bala'i. Haka dai ta isa gida zuciyarta na sake-sake. Kalubale gare ku malaman sunna, domin mazan arewa na buƙatar wa'azi a gidajen aure, amma kun toshe kunne. Mata muna da tambaya. Shin su maza akwai ayar da ta halatta musu yin zina? Akwai ayar da ta zo da cewa mata bayin maza ne? Lallai idan babu, wannan karan malamai su yi wa'azi su jefa tsoro a zukatan mazan arewa. Ku gaya musu idan ba su gyara ba Allah zai yi hukuncin gaskiya lokacin da babu kaciya a jikinsu. Za su yi nadamar aikata zina a wurin matan da Allah ya yi musu shamaki. Wallahi malamai maza ba su fahimci Qur'ani da hadisi ba, domin na rantse a baibai suke gudanar da zamantakewar aure. Mu muke haƙuri da su, ba su suke haƙuri da mu ba, kuma kun san muna da rauni, a karkace muke. Da ku fito kuna wa'azi akan mata ku ji tsoron Allah, ku daina zina, ku zurfafa bincike, ku gane me mafarin matsalar, mu ne ko kuwa mazan. Ta ɗauki lokaci a haka. Gefen Asmi kuwa tana kwance, Dawud ya dawo, bata dube shi ba kasancewar ko ganinsa ba ta sanyi. Tsanarsa take ji kamar ta sa wuƙa ta soke shi, kowa ma ya huta. Daren yau dai a hankali yake tafiyarsa, babu daɗi ga zuciyar masoya Asmi da kuma Milat. Washe gari da sanyin safiya Jamila ta yi shiga ta alfarma da zummar zuwa ofishin Dawud. A hankali ta fito daga ɗakinta bayan ta jaddada wa Abban Jafar inda za ta je. Ta shiga mota ta kama hanya ɗoɗar zuwa kotu. Tunda ta yi fakin ta soma rarraba ido a ma'aikatar, tana ganin dandazon jama'a na gudanar da harkokin gabansu, musamman mata da ke gindin bishiyoyi, wasu tagumi, wasu na tsinewa maza, kowa dai tasa ta ishe shi. Nan da nan ta ji kwalla ta ziraro mata har tana wanke mata fuska sakamakon wata mata da ta ga tana bin wata lauya ya sa mata hannu mijinta ya sake ta, amma tabbatar mata yake ta bashi a rana ɗaya ya kwanta da ita, daga nan zai sa mijin ya sake ta. Da farko matar ta bijire, amma daga ƙarshe ta shiga motar mutumin suka bar farfajiyar filin. Jiki a sanyaye ta fito a mota, labbanta na motsawa da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta nufi wani bene, cikin nutsuwa take gaisawa da jama'a, da yake sananniya ce a asibiti. A haka har ta isa ofis ɗin Barista Dawud Adam tana gaisawa da jama'a. Ofis ɗin nasa cike yake da mutane masu son ganinsa, amma bai shigo ba. Ta zauna ita ma a layin jira. Ta daɗe sannan ta buƙaci ganin PA ɗinsa. Cikin sa'a kuwa ya amince, suka ɗan ƙaurace wa jama'a, sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa suka tsaya game da daidaita tsayuwarsu. Sannan ta ce, "Please, emergency nake son ganin Barista Dawud, ya za a yi? Kana ganin zai shigo yanzu na jira shi? Domin nima jira na ake asibiti."
Shiru yayi, sannan ya ce, "Wallahi Hajiya, sai ƙarfe 2 yake shigowa ofis, kuma akwai waɗanda suka zo tun jiya suka bar gadin Najeriya." "Gadin Najeriya kuma, PA?" "Eh, cin hanci nake nufi," ya faɗa kansa tsaye. Murmushi ta yi da cewa, "Na fahimta, yanzu ni ba yadda za a yi na tafi na dawo lokacin?" Ya ce, "To, ban miki alkawari ba, wallahi, dan ko cikin ofis ɗin nan ƙarfe 4 yake fita, sai kuma gobe, saboda a gidan sama jama'a ba sa bari ya huta. Ga masu son a yi musu kariya, ga shari'o'in gwamnati, ga tarin mabarata, ga hidimar iyalinsa da ta haihu jiya da yammaci." Jiki a sanyaye Jamila ta ce, "Wani gari gidan nasa yake?" Ya ce, "Sama Road, gida mai namba 62. Ke ko mai daidaita kika tambaya ya san gidan Barista Dawud Adam." Zufa ta ji ta keto mata, da kyar ta saita kanta ta ce, "Shikenan, zan je gidan," game da bashi kyautar 1000. Ta jawo 'yan matan kafafunta ta sako ƙasa. Zuciyarta na ta haya gagar mugun butulci irin na Dawud, gami da tunanin wani irin ɗaci Asmi za ta je idan ta ji labarin da gaske mijinta ya yi auren sirri. Gaskiya maganar mata ne, wutar lantarki ta fi maza tabbas. Da haka ta shiga mota ranta na mata ɗaci, wanda bata san ta inda za ta fara labarta wa Asmi Dawud ya yi aure ba, domin ta ɗauke shi kamar cin zarafi ne da komai girman laifin mace hukuncin ya yi muni. Har ta ɗauki hanyar Samarar ta dawo da baya. Gani ta yi menene amfanin tambayar mugun miji kamar Dawud, wataƙila ta je wa kunnenta abin da hankalinta baya iya ɗauka. Wannan dalili ne yasa ta juyo da motarta cike da alhinin auren Dawud, wanda da zarge take yi, yanzu kuma ta tabbatar. Haka ta dawo gida kamar wadda aka sare wa kafafu da laka. Ta yi kwanciyar rigingine tana tunanin yaya Asmi za ta karɓi wannan ƙaddarar, me yasa Dawud ya yi mata haka? Ina za shi da wannan alhaki? Jin babu wata amsa a zahiri ta ce, hakika duniya ta cika da maɗauka fansa. Haka dai take ta saka neman hanyar nusar da Asmi, wanda ba sabon al'amari ba ne ga matar Malam Bahaushe, miji ya yi aure ta ji labari ga shanun talla. Don haka kar ta ɗauki abin wani abu. Haka dai wanin yau ke tafiya babu daɗi wa zuciyar Jamila. Gefen Asmi kuma tana zaune jigum da zafin zuciya, bata san me ke mata daɗi ba a duniya. Kashe gari tun da safe Jamila ta tashi ta faɗa kogin tunani, musamman akan wani mummunan mafarki da ta yi. San ba ta so ya kasance a gaskiya, duk da cewa abin da Allah ya yi shine alkhairi. Tana wannan tunani zuciyarta ta kasa nutsuwa. Ita dai tana so ta ga halin da Asmi ke ciki. Ta tambayi Abban Jafar za ta gidan Asmi, ya ce ba za ta je ba. Da sauri ta ɗago ta dube shi, amma bata ce uffan ba, ta koma ɗakinta. Ta sake hafkawa cikin tunani mai sanya ka kwalla ba tare da ka sani ba. Da sanyin la'asar Abban Jafar ya dawo, ya same ta idan ta sanyi jajar, ya zauna jiki a sanye ya ce, "Jamila," amma bata ce komai ba. A tsorace ya taɓa ta, ta dawo firgigit daga duniyar tunani. Ta tsare shi da ido da faɗar, "Don Allah in tafi?" A sanye ya ce mata eh. A hankali ta ce, "Na gode," gami da miƙewa ta wanke fuskarta, ta ɗan murza fauda sama-sama, ta saka dogon hijabi ta fito da ƙafa har bakin titi. Ta tara daidaita sahu ya kai ta Samarat, ya ce, "Daidai ina, Hajiya?" Ta ce masa gidan Barista Dawud Adam. Suka yi ciniki ta shiga. Tsayin mintoci ta ji tsayuwar Napep ɗin, ta ɗan kalli hagunta da cewa, "Ina ne gidan?" Ya nuna mata da yatsa, ta bashi kuɗinsa. Tsayawa ta yi tana kallon katafaren gidansa wanda babu ko shakka ya shirya wa zaman duniya. Haka dai ta ɗaga ƙafafuwanta zuwa ciki, tana tafiya tana faɗar Allahu Akbar, saboda gidan an kashe ƙazantattun kuɗi a gurin gina shi. Da tambayar ma'aikatan da ke aiki ta gane sashen matarsa Hajiya Rabia. Zuri take cikin shiga ta alfarma. Kallo ɗaya Jamila ta yi mata ta gane tana cikin isassun mata da suka yarda da kansu. Bayan sun gaisa tana mata barka da arziki tare da fatan Allah ya raya bebi. Rabia ta amsa da amin tare da tambayar Jamila ita ɗin wace ce bata gane ba. Murmushi ta yi ta ma sosai gami da cewa, "Ba za ki gane ba sista, amma idan kika cewa barista Dr. Jamila zai gane." Ta ce, "Okay." Suna cikin hira Jamila ta ce, "Ina Salman da Munira?" Hajiya Rabia bata kawo komai ba ranta ta ce, "Suna school." Dan zara ido Jamila ta yi ta dan wayance da faɗar, "Wai kina so ki ce min auren ku da barista har yara sun isa zuwa makaranta? Lallai lokaci na gudu." Murmushi ta yi gami da cewa, "An dai kai su raino ne, amma ba su isa ba, saboda kwanika nake yi, amma yanzu zan ɗau mataki. Kin ga fa Munira shekarar ta 1 da wata 6 na sake haihuwa, wanda kamata ya ce haihuwar nan da na yi shine mai bin Salman a tsarance." Cikin sigar tausayi Jamila ta ce, "Ayya, gaskiya kam ki ɗau mataki, haihuwa kullum, ai ko mijinka na so akwai damuwar zubar jini da rashin ƙwarin mahaifa.
Sannan yara ba sa samun ingantacciyar kulawa da cikakkiyar shayarwa, wanda barazana ne ga lafiyarsu da kuma tattalin arzikin gida. Ta ce haka ne, bare ko shi baya son haihuwar sosai. Dan dai ina tsaye ne akan kafafuna ake zaune lafiya. Wani ciwo Jamila ta ji, amma dole ta yi kawaici ta haɗiye shi da cewa ai mazan ne zuma ba su yi sai da wuta. Ta ce sosai ma, shi yasa na riƙe wuta domin mazan yanzu sai ka haɗa da malamai. Jamila ta ce wallahi kuwa idan baka haɗa da su ba ai babu zaman lafiya Rabia. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo ma shiri na gaba domin jin yadda tattaunawar Jamila da kuma Rabia amaryar Dawud za ta kasance.